Anani ce, gatanan gatanan ku. Gizo ne dai, gizo ne dai. Duk wanda ya san gizo, ya san gizo malalaci ne, baya son aikin komai. Kwaɗayi kuwa, gizo shine sarkin kwaɗayi. A cikin tatsuniyarmu ta yau, gizo ya kasance yana rayuwarsa a cikin mutane da dabbobi. Yana iya magana mutane na jinsa, in mutane suna magana shi ma yana jin su. Hakanan dabbobi 'yan uwansa. Kamar dai yadda nake gaya muku, gizo malalaci ne, baya son aikin fari bare na baƙi. Gashi duk mutanen garin ya gama damfarar su, daga wanda ya ari kuɗi a hannunsa ya hana shi kuɗinsa, sai wanda ya sai kayansa ya hana shi kuɗinsa, sai wanda ya yi wa dabara ya raba shi da kayansa kuma ya hana shi. Hakanan a gurin dabbobi 'yan uwansa. Sabida haka babu wanda yake son mu'amala da gizo ko ya ara masa kuɗi ko ya ba shi kyauta ko dai wata mu'amala ta shiga tsakaninsu. Wata rana dai gizo yana matuƙar jin yunwa, gashi ba shi da ko ƙwayar hatsi a gidansa da zai ci. Gashi babu wanda zai ba shi abinci ko ya ba shi kuɗi ya siya. Sabida haka gizo sai ya kama hanya ya nufi dajin garin, da zummar idan ya shiga ko 'ya'yan itatuwa ya samu ya ci. Ya yi ta yawo, ya yi ta yawo a cikin dajin nan ya gaji, bai samu ko da mangwaro guda ɗaya ba. Shi kenan kuwa sai ya juya zai koma gida. A hanyarsa ta komawa gida sai ya tsinci wani ganga. Gangan nan na kaɗa kansa kuma yana magana. Ganga na cewa, sai ni ganga mai faɗin gaskiya, a buga ni a ji gaskiya, a kaɗa ni a ji gaskiya. Ai kuwa gizo ya matsa kusa da gangan nan. Gangan nan na hango gizo ya fara buga kansa yana cewa, sai ni ganga, gizo na san ka kuma na san dukkanin sirrinka. Idan kana son ka ji sirrinka, buga ni ka ji. Gizo ya ce, kai, ganga mai magana? Ganga mai kaɗa kansa? Ganga ya bashi ansa ya ce, ƙwarai, ni ne nan ganga mai magana kuma na san duka sirrinka. Idan kana son ka ji, kaɗa ni ka ji. Ai kuwa sai gizo ya yunƙura ya buga gangan nan. Sai ganga ya fara magana yana, gizo, na san sanda ka je gonar Malam Jatau ka satar masa doya. Na san sanda ka je gidan Hajiya Larai ka satar mata manja. Na san sanda ka je gidan Harira Bafulatana ka satar mata nono da man shanu. Akwai ranar da ka shiga gidan akuya ka cinye mata abincin 'ya'yanta, da ta zo ta tambaya ka ce mata ɓera ne ya cinye. Gizo na jin haka ya ce, ishiru ishiru, rufa min asiri. Nan da nan fa gizo ya fara tunani. Tunanin me yake? Yana tunanin yadda zai mallaki wannan gangar ta zama tasa. Kun san gizo ba a raba shi da dabara. Nan da nan sai ya ce wa gangan nan, kai ganga, kana da wannan basirar, kana da wannan abin al'ajabin, shine ka zauna a cikin daji kai kaɗai, maimakon ka zo ka biyo ni in tafi da kai can cikin birni inda mutane za su san kai ko wane ne su dinga mutunta ka. Kana samun kuɗi, ni ma ina samun kuɗi. Ai in gaya maka ganga, ka bar cikin dajin nan ka biyo ni birni yanzun nan mu je mu samo arziki. Ganga ya ce, da gaske kake? Gizo ya ce, da gaske mana, muna shiga cikin gari yanzu za mu kuɗance. Sai ganga ya ce wa gizo, ni fa ganga ne mai faɗin gaskiya, kuma ka san mutane ba sa son gaskiya, shi yasa ka ga na killace kaina a nan, sabida ni duk rintsi duk wuya ba abin da nake faɗi in ban da gaskiya. Gizo ya ce, a a a, ai da kenan, yanzu mutane ban da gaskiya ba abin da suke son ji, kai dai ka zo mu tafi, na yi amfani da kai ko da na wata ɗaya ne, ka ga irin kuɗaɗen da za mu samu da arzikin da za mu samu da ni da kai. Bayan nan ma za ka shahara sosai a gari, kowa zai san ka, ganga mai magana, ganga mai faɗin gaskiya, haba abokina, zo mu je. Ganga ya ce, gizo, ba bin ka cikin gari ba, ni fa in ka kai ni cikin gari ba abin da zan faɗi in ban da gaskiya. Baka isa ka sa ni na yi ƙarya ba, kuma duk ranar da ka ce na yi ƙarya, to zan faɗi gaskiya sannan kuma zan tona asirinka. Gizo ya ce, na yarda. Gizo a ransa ba abin da yake tunani illa irin kuɗaɗen da zai samu idan ya kai wannan ganga cikin gari. Sabida haka da ganga ya yarje ya amince masa cewa su tafi tare, Gizo ya saba ganga a bayansa sai cikin gari. Gizo ya kai gangar nan gidansa ya je ya ɓoye. Washe gari kuwa damun ranar kasuwar garin ne, sabida haka Gizo ya fito da gangan nan da sassafe ya saka a tsakiyar kasuwa.
Da ya ga mutane sun taru ana ta cin kasuwanci, sai ya fara talla, ya ɗaga murya yana cewa, "Wa ke son ya ji gaskiya? Ina mutane biyun da suke faɗa aka rasa wane ne mai gaskiya a tsakaninsu? To ku zo in fayyace muku. Shin kuna son ku san wanda ya muku sata? Ku zo in fayyace muku. Wa ke son sanin gaskiyar wani al'amari game da shi? Ku zo in fayyace muku." Kafin ka ce kwabo, mutane sun taru maƙil a gurin Gizo da ganga. Ba iya mutane ba, har da dabbobi, kamar yadda na gaya muku a wannan gari, mutane na jin yaren dabbobi, dabbobi ma suna jin yaren mutane. Sabida haka da aka taru maƙil, akuya ce ta fara fitowa, ta matsa kusa da Gizo da wannan ganga. Ta ce, "Gizo, na san za ka yi mamakin ganina a kasuwa. Da yake yau kusan watanni 2 kenan na kasa fitowa, ina ta ɓoye kaina a cikin gida, sabida ƙazafi da aka yi min na sata. Tinkiya ce ta ce na satan mata abinci, kuma dabbobi 'yan uwana suka fara tsangwama ta. Tun daga lokacin fitowa ya gagare ni. Ina daga gida a zaune na jiyo wannan tallar, inda kake cewa duk wanda yake son ya san gaskiyar wani al'amari, ya zo ka fayyace masa. Gizo gani, ka fitar da ni daga cikin wannan kunya, duk da dai na san ban aikata ba." Gizo ya ce, "Haka ne, to kawo 200." Nan da nan akuya ta fito da 200 ta miƙa wa Gizo. Gizo kuwa ya kaɗa ganga. Gizo na buga ganga sai ganga ya fara magana yana cewa,
"Ba akuya ce ta satar wa tunkiya abinci ba, ɓera ne ya satar wa tunkiya abinci. Bai gama cinye abincin ba sai ya rage ‘yar kaɗan. Sai ya je ya samu akuya a inda take bacci, ya shafa mata maiƙon abincin a bakinta. Sannan ya je ya tara ragowar dabbobi, ya ce a zo ga akuya nan ta yi sata. Kun ji gaskiyar al'amari."
Mutane kuwa suka buɗe baki cike da mamaki. To, nan da nan zance ya je gurin sarki, wanda ya ba da umarni a je a kamo ɓera a kai shi kurkuku. Shikenan kuwa aka je aka kulle ɓera. Shikenan kuwa Gizo ya ɗauki ganga ya tafi gida. Washe gari Gizo ya kuma fitowa cikin kasuwa, daidai tsakiyar kasuwa, ya aza wannan gangar sannan ya zauna ya fara talla. Wa ke son sanin gaskiyar al'amari? Wa aka yi wa sata yake son sanin wanda ya yi masa sata? Ina mutane biyu masu faɗa wanda aka rasa wane ne ke gaskiya a tsakaninsu? Ku zo nan mu fayyace muku. Shi kenan kuwa mutane da dabbobi aka kuma taruwa aka yi maƙil. Can sai ga aku. Aku na zuwa ya dira a gaban Gizo. Aku ya ce, "Gizo, ka san dai ina cikin matsala. Tun daga cikin jeji na jiyo tallan nan taka na fito cikin birni a karo na farko. Tun da sarki ya sa aka kai ni cikin jeji aka wurgar da ni a can." ‘Yan albarka, bari in gaya muku abin da ya sa sarki ya sa aka kai aku cikin jeji aka wurgar da shi. Wato sarkin garin yana da wata kyakkyawar ɗiya mai suna Ramlatu. Ramlatu tana fitsarin kwance, amma babu wanda ya sani daga Ramlatu sai sarki sai sarauniya. Sarki kuwa yana da tsuntsaye biyu da yake kiwo a gidansa, da aku da ‘yar benu. To, wata rana Ramlatu ta yi fitsarin kwance kamar yadda ta saba, sai sarki yake mata faɗa yana cewa, "Ke Ramlatu, wai shin baki san kin girma ba? Budurwa da ke kin isa aure amma har yanzu baki daina fitsarin kwance ba? Ya kamata ki sassauta wa kanki akan wannan fitsarin. In kuma cuta ce, ai maza a nema miki magani, ba sai an aurar da ke ba, a zo a ga amarya tana fitsarin kwance." Yana cikin mata wannan faɗan, sai ya ɗaga kansa sai ya ga aku da ‘yar benu suna sauraro. Nan da nan kuwa sarki ya ja musu kunne, ya ce, "Wannan labarin da kuka ji, kada ku sake wani ya ji a cikin gari, sabida babu wanda ya san Ramlatu tana fitsarin kwance in ban da ni da nake mahaifinta sai kuma sarauniya da ke mahaifiyarta. Idan kuwa wannan labari ya bazu a gari, to mun san ko wane ne." Ba da jimawa ba kuwa labari ya bazu a cikin gari na cewa ɗiyar sarki Ramlatu tana fitsarin kwance. Sabida tsananin jin kunya, Ramlatu ba ta iya ko taka waje, kullum tana gida tana kuka. Sarki ko ya ɗauko waɗannan tsuntsaye biyu, aku da ‘yar benu, ya ce, "Wane ne a cikinku ya je ya baza wannan labari?" ‘Yar benu ta yi caraf ta ce, "Ranka ya daɗe, duk wanda ya san aku ya san akwai surutu. Tabbas aku ce ta je ta baza wannan labari, ranka ya daɗe, ba ni ba."
Sarki ya ce, "I kuwa na san Aku akwai surutu, babu wanda zai aikata wannan aiki sai Aku." Sabida haka sarki ya ba da umarni aka je cikin jeji aka wurgar da Aku. To dalilin da ya sa Aku ya zo gurin Gizo kenan da ganga domin a fayyace gaskiya. Gizo ya ce, "Aku, in kana son a san gaskiyar al'amari kawo 200." Aku ya sa hannu a aljihu ya ciro 200 ya miƙa wa Gizo. Gizo kuwa ya kaɗa ganga. Nan da nan ganga ya fara magana.
Ba Aku ba ne ya tona sirrin Ramlatu 'yar sarki ba, 'yar Benu ce ta je ta baza wa mutanen gari, sabida haka Aku shi ke da gaskiya.
Ai kuwa mutanen gari suka cika da mamaki. Sarki kuwa ya sa aka kamo 'yar Benu, aka tsige mata kai, aka wurgar da jikinta cikin rijiya. Sarki ya ba wa Aku haƙuri, sannan ya dawo da Aku cikin gida ya ci gaba da kiwonsa. To fa Gizo likafa ya ɗaga, tun daga wannan lokaci mutane suka ringa cincirindo ana layi, kowa yana son a fayyace masa gaskiyar wani al'amari. Da Aku da gangarsa suka shahara ba ma iya a garinsu ba, har wasu garuruwan da ke maƙotaka da su. Daga ko'ina kuwa ake zuwa gurin Gizo da gangarsa. Gizo ya zama mashahurin mai kuɗi. Daga baya ma Gizo ya daina karɓan 200 a duk lokacin da za a fayyace gaskiya. Kuɗi ya tashi daga 200 zuwa 300 zuwa 500 har sai da ta kai ta kawo Gizo ya fara karɓan 1000. Cikin ƙanƙanin lokaci Gizo ya zama mai kuɗi. Habawa ba sai girman kai ba? Girman kai rawanin tsiya, Gizo ya zama mai girman kai. Ko dabbobi 'yan uwansa ba su ishe shi kallo ba. Mutane kuwa in ta kama zai musu magana, kamar ya ce su durƙusa masa. Wata rana sai biri ya je gidan Gizo. Ya je ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. Gizo ya buɗe, bai ma bari ya shiga gidan ba. Ya ce, "Biri, lafiya ka zo min haka da sassafe, me kake nema?" Biri ya ce, "Gizo, kar ka manta, yau shekara ɗaya kenan cir da ka ari naira 70 a hannuna, ka ce kuma za ka biya ni, amma ka hana ni. Da na ɗaga maka ƙafa, kasancewar baka da ko sisi, abinci ma da ƙyar kake samu. Yanzu kuwa Gizo ka zama mai kuɗi, sabida haka ka biya ni hakkina, ka taimaka ni yanzu bani da abincin ma da zan ci a gidana." Gizo ya kalli biri sama da ƙasa, ya ce, "Kai kuma asuwa, ka isa ka zo ma ka zo ka ce wani in biya ka wani bashin ka? Baka ma ji kunya ba da ka zo ƙofar gidana ka ƙwanƙwasa ƙofa akan naira 70? Iye? To ba zan baka ba, sai me?" Biri ya ce, "Kai ma dai ka san bani da ƙarfin yin faɗa, amma zan kai ƙaranka gurin mai gari." Da biri ya bar ƙofar gidan Gizo bai zarce ko ina ba sai gidan sarki. Ya je ya durƙusa a gaban sarki, ya gaya wa sarki labarin abin da ya faru. Sarki ya sa aka kirawo Gizo, sannan ya umarci Gizo da ya biya biri kuɗinsa. Gizo ya biya a cikin ɓacin rai, sannan ya ƙudurce a ransa cewa sai ya koya wa biri darasi. Sabida haka washe gari Gizo ya ɗauki gangarsa ya tafi can tsakiyar kasuwa inda ya saba zama. Ya zauna sai ya raɗa wa gangan nan ya ce, "Idan na kaɗa ka, ka ce biri mugu ne, ka ce biri yana haɗa baki da fadawan sarki domin a saka wa sarki magani a cikin abinci ya ci ya mutu. Idan kai haka zan baka gagarumin kyauta." Gizo ya manta kashedin da ganga ya masa kafin ya ɗauko shi zuwa cikin gari. Ya gaya wa Gizo cewa shi ba zai taɓa yin ƙarya ba, kuma duk lokacin da Gizo ya umarce shi ya yi ƙarya, to fa ba zai yi ƙarya ba, sannan zai tona asirin Gizo. Da Gizo ya gama raɗawa ganga abin da zai faɗi, sai Gizo ya fara kaɗa ganga, mutane kuwa suka taru. Gizo yana kaɗa gangan nan yana cewa, "Ganga, faɗa mana gaskiyar magana akan biri. Ganga, faɗa mana gaskiyar magana akan biri. Gaya mana wane ne biri?" Ai kuwa ganga ya fara magana yana cewa, "Mutane ku matso ku ji, ku matso ku san wane ne Gizo." Gizo ya yi maza ya ce wa ganga, "Ba fa Gizo na ce ba, biri, biri, biri za ka ce ba Gizo ba." Ganga ya sake ɗaga murya ya ce, "Mutane, ku matso ku ji labarin Gizo, ku matso ku ji labarin Gizo." Ai kuwa mutane suka taru suka yi maƙil. Ganga ya ce, "Gizo ɓarawo, Gizo ɓarawo, Gizo ɓarawo, Gizo ɓarawo." Da borin kunya Gizo ya ce, "Ɓarawo kuma, me na sata iye?" Ganga ya fara magana. "Na san sanda ka je gonar Malam Jatau ka satar masa doya. Na san sanda ka je gidan Hajiya Larai ka satar mata manja.
Na san sanda ka je gidan Harira Bafulatana ka satar mata nono da man shanu. Akwai ranar da ka shiga gidan akuya ka satar mata abincin 'ya'yanta, da ta yi magana ka ce ɓera ne. Haka dai Ganga Mai Magana ya ci gaba da tona asirin Gizo. Mutane kwa sai ca suke la, la, wasu dabbobin ca suke zai aikata, daman halinsa ne zai aikata. Ganga Mai Magana yana gama tona asirin Gizo ya ɓace ɓat, aka neme shi sama ko ƙasa. Yayin da kwa labari ya je kunnen sarki, nan da nan sarki ya aiko dakaru aka cafke Gizo, aka je aka kulle shi a kurkuku. Sai da Gizo ya shekara 2 cir a cikin kurkuku kafin nan sarki ya sake shi. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsar ku a comment. Da ba dan ƙarya ƙarya ba ne, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.